Haka da Sayyidina Umar ya zama khalifa har ya bar duniya, ya sare kan wani? Eh, da matsalar ta zo hannun shi, ya sare kan wani? Amma lokacin da manzo Allah ke kan kujerarsa, Sayyidina Umar bai hau kujeran ba, da ya gani sai shi ya ji haushi, ya zafi, ya ce, "Ya Rasulullah, da'ani adrib unqahu." Da manzo Allah, a bari na sare kan shi wannan. So nawa yana fadar wannan bila adadi. Amma da ya zo ya tsare kan kujeran, ya zama khalifa, har ya gama rayuwarsa, yaushe ya zartar da irin wannan abubuwan? Ya zartar? Abadan ba zai taba yi ba. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Ya Allah maɗaukakin sarki, kada ka sa kabari na ya zama gunki da za a zo ana bautata masa. Sa'an nan sai manzo Allah ya ci gaba da cewa, ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Ai fushin Allah yayi tsanani akan waɗansu mutane da suka ɗauki kabarurkan anbiya'ihim, annabawansu, masajida. Yace Allah yayi fushi da waɗannan, shi yasa shari'a ta hana wannan aiki. To in shari'a ta hana, to menene hukunci a sallah a makabarta, makabartar musulmai? Kowa sai kowa yanzu daga yau kar malam da Allah, mun ji an sa manara, mun ji an sa, mun ji wa'azi mai tsanani, me hukunci, menene hukuncin sallah masallacin Murtala, menene hukuncin sallah? Wannan matsaloli ai an gama da su tintin. Wayanda ke sallah masallacin Murtala su sun san ma me ake binne, su sun san ina ma na masallacin Murtala. Lokacin da aka yi wannan su sun sani ma? Ba sani ba. Ya je masallaci ne ya sallah ya gama, to sai ka bar shi, Allah ya karɓa, Allah biya buƙata. Amma masallacin akwai, ba kowa ma ya san da wannan ba. To menene hukuncin sallah a makabarta? Wannan baji kenan ko ya faɗa. Su ne kusoshin mazhabin Malikiya. Wa amma salatu fi maqabir al-muslimina fa ghayru manhiyin anha. Qala Malik fil Utubiyya, Imam Malik ya ce, la ba'sa bihi fil maqabir allati durisat wa ghayyirat. Wai babu laifi in ai sallah masallacin da ya sallah, in aka yi sallah makabartar da take ta jima har an ciccire ko kuwa an canza. Qala Malik, wa inna ma hiya mithlu ghayriha min al-ardina. Ai wannan wurin ya zamo kaman yadda sauran bige wurare suke. Wa hadha mabniyun ala anna al-mu'mina la yanjusu bil maut. Wannan magana na Imam Malik an gina ta ne akan cewa innal mu'mina la yanjus, mu'mini baya zamowa najasa, la hayyan wala maitan. Wa qala al-qadi Abu Muhammad min al-Malikiyya, la yusalla fi al-maqabir allati takunu fiha an-nabsh. Makabir da aka je aka tuttune aka ciccire, ya ce ba za a yi sallah a ciki ba. Yace shi ma me fada? Yace wa hadha mabniyun ala anna al-mayta yanjusu bil mauti. Shi akan wajen shi in mumini ya mutu ya zamo najasa, shi yasa ya ce to wajejen sun zamo najasa kenan, ba za a yi sallah a wajen ba. To shi yasa daga yanzu duk wanda ya tambaye ka meye hukuncin sallah a masallacin Murtala, sai ka ce sallah ta yi, magana ta kare, kar ka bata maka kanka lokaci. Mecece hujja? Rashin hujja akan cewa sallah ba ta yi ba. Ba haka ba ne ba? Ko da magana da ja ne? Eh? Ba mu ba da dama ana karantawa ba fa, wanda ke da magana sai yayi. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك كان يؤم قومه وهو أعمى. عتبان بن مالك yana yi ma al'um mutanensa unguwansu, gari unguwansu sallah, yana musu limanci, shi kuma makaho ne. Wa annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama innaha takunu dhulmatu wal mataru was sailu.
Ya ce ya manzon Allah, akan yi duhu, akan samu ruwa, akan samu ruwa na kwarara, mana yadda zai min wahala in fitan je masallaci tunda bana gani. Wa ana rajulun darirul basari, ya ce shi makaho ne. Fa salli ya rasulullahi fi baiti makanan attakhidhu musalla. Ya manzo Allah, ka zo gidana man kai sallah, inda kai sallah ɗin nan na ɗauki wajen, na riki wajen yin sallah ta. Faja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ce, aina tuhibbu an usalliya? Ya ce manzon Allah, ka zo ka yi sallah a gidana. Duk inda manzon Allah ya ɗauka ya sallah shikenan, amma sai manzon Allah ce tun da gidan shi ne, shi ya fi sanin inda ya fi son a yi sallah a wajen. Sai manzon Allah ta, ina kake so? Ka kyawawan ɗabi'un manzon Allah kenan. Ina kake son na yi sallah a gidanka? Fa ashara lahu ila makanin min albayti, sai ce wannan waje nuna wuri. Sai manzo Allah fa salla fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya tsaya wajen yayi sallah. To shikenan, duk sa'an da zai sallah a gida, inda manzon Allah ya je tsaya ɗin nan, nan zai je yayi sallah, yayi tabarruki da inda manzon Allah ya tsaya. Ko irin wannan tabarruki ma haramun ne? Ya je ya tsaya inda manzon Allah ya tsaya yayi sallah, ba tabarruki kenan yake yi ba? Haramun ne? Eh? Me ya tabbas ne? Eh, me duka ba da dama kenan kuma. Wai ai albarkan manzon Allah tabbas ce. Saboda tabbas ce kace za a yi ko? Shi ma shehun shi albarkan shi tabbas ce a wajen shi. Sai a yaya? To shi ya tabbatar, ya ce kai ka zo ka yi? Shi ya tabbatar kuma shi yake yin aikin shi. To kaga matsala kenan. Matsala kenan. Babban abin da ya samu da'awa yanzu ko sunna, matsaloli da ke faruwa. Duk bid'o'in da ake yi baka tashi tashi hankali ba, shi Rabiul Awwal ya shigo, ita ce bid'ar da zaka yi haka? Ita ce kadai bid'ar da zaka yi haka? Ka ba da dama a ce maka me? Ma'a dan nefa ne. Ma'ana duk bid'o'in da ake yi farkon shekara har ƙarshen shekara, ba bid'ar da ke tayar ma hankali sai in Rabiul Awwal ya shigo. Ana maulidi, shine sai ka zare takobinka za ka yi yaki. Me ka ba mutane dama su ce maka kenan? Shi kenan. A'a. Kai ka ce fa don na manzon Allah ya tabbata ne. Mana ka ba duk wanda abu ya tabbata wajen shi dama shi ma ya zare takobin shi. Ka manta da abin da ka faɗa, ba ka yi la'akari lokacin da za ka faɗa ba. An fahimta? Matsaloli suna bukatan tau, Allah ya sauwake. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. Wa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwanta akan kiyarsa, yana kwance akan bayansa, ya ɗauki ɗaya kafafunsa masu albarka ya ɗora akan ɗaya. Aka ce wannan ya halatta kenan, amma inda wando, ɗaurarren wando mai kyau, amma ba wando aka sa ko ɗaure zani ne ka ɗaura, to shi kenan ka me nake, ya halatta kenan, bai halatta ba. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان رضي الله عنهما كانا يفعلان ذلك. Su ma sun kasance suna yin haka. Akan haka ya halatta kenan in an yi la'akari da yadda za a yi al'aura ba ta fito ba. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عبد الله بن مسعود قال لإنسان. عبد الله بن مسعود yana cikin manyan ƙurra, ya faɗa ma wani mutum, innaka fi zamanin kasirun fuqaha'uhu. Wannan magana ta farko yabo ake yi, amma in baka fahimta ba sai ka tsammanin zargi ake yi in ka bi zahirin magana. Inna.